Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 6. Baffa ya gaya maka komai ko? Hajiya Kilishi ta tambaya tana kallon Ma'aruf ɗin da ke zaune a gabanta. A cikin falon ɓangaren ta suke, su biyu, sai Surayya da ke can wajen dining tana da na a wayarta. Yana zaune a kujerar da ke kallon TV, yana ƙoƙarin canja channel daga India zuwa wata channel da ya san a lokacin ana wani TV show na likitoci mai suna Code Black. Sai da ya kai tashar ya ƙara volume, sannan hankalinsa a kwance ba kamar yadda ta zata ba, ya juyo ya kalle ta. Ya gaya min, and I was surprised har da ke mami. Ta yi murmushi tana kallonsa. Daɗi na cika kowane lungu da saƙo na zuciyarta na ganinsa a gabanta. Za ta rantse da Alƙur'ani ko ‘ya'yan da suka fito daga cikinta ba sa ƙarasa inda Ma'aruf ke kaiwa a zuciyarta. Matsalar ta ɗaya ce kawai. Duk wani ado da zai ƙawata kusancinsu, dole ana kaiwa gaɓa da zai yaye cewar shi ba mallakinta ba ne. Kuma tana jin cewar da za ta iya samun mai gyara mata hakan, babu makawa za ta ba da komai na duniyarta, don kawai a waye gari duniya ta shaida cewar shi nata ne. Baffa ya riga ya gama yanke hukuncinsa shi da Alhaji Baba. Daga ƙarshe ne kawai suka tuntuɓe ni mai gaskiya, kuma ka san ba zan iya cewa Baffa a'a ba. Shi yasa na ba da tawa gudunmawar ta hanyar zaɓo maka yarinyar da na san za ta dace da yanayinka. Wannan ba irin wacce Rukayya ba ce Ma'aruf. Don na yi imani yarinyar nan za ta baka kulawa da kake buƙata. Wani murmushi ya yi kaɗan, sannan ya ce na daɗe ina gaya miki kulawar ki kaɗai ta ishe ni a rayuwa mami. Tunda har Rukayya ta kasa, ba na tunanin akwai wadda za ta iya jurewa mes ɗina a duniyan nan kuma. Maganganun suka taɓa wani abu a can ƙasan zuciyar Hajiya Kilishi, wani abu da sai da ta ji shi har ƙarƙashin tafin ƙafarta, musamman yadda muryar shi ta fito da wannan aman mai zurfi da kuma sanyi, kuma sai da ta mai da wata 'yar ƙaramar ƙwallo a idanunta, sannan ta ce yanzu dai ka san ba za a fasa ba ko? Don haka za mu fara shirye-shirye, za a kai musu lefe dole, sannan idan kana so ma za ka iya zuwa ka ganta. Maimakon ya bata amsa sai kawai ya juya ya kalle ta. Lamsassun idanunsa suka tsaya a nata. Wai zaman mai Isha kake yi ne ma? Me yasa Baffa bai ce a haɗa da shi ba? Sai gida ya ƙoshi ake kallon na waje Ma'aruf. Kai ne damuwar mu a yanzu ba shi ba. Kamar bai ji daɗin magana ba, dan juya yana ci gaba da kallonsa ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya sa ta yi saurin gyara zancenta. Kar ka damu amma, da an gama zancen nan, ni da kaina zan saka shi a gaba, sai ya motsa. Murmushin da ya sake ya sa ta jin wani ɗaci a zuciyarta. Ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Ta sha tunanin kawar da Ishak daga hanyarta, kamar yadda ta kawar da abubuwa da yawa a rayuwar Ma'aruf. Don duk wani abu da zai jawo ya raba zuciyarsa da kowa bayan ita, ba ta ƙaunarsa sam. Amma matsalar ta shine, Ishak ba ƙaramin amfani yake mata ba. Amfanin da da shi ta lissafa har ta ba da shawarar dawo da shi wajensu bayan ya rasa iyayensa. Ba wai don kyautatawa da duniya take kallonta da shi ba. Akwati nawa kake so a haɗa wa yarinyar? Kamar bai damu ba, hankalinsa kwance, ya ce duk yadda kika yi mami daidai ne. Ni yanzu abin da ke gabana daban, harkar ofis ce da yadda zan yi in gyara. Baffa ya ce an yi asara da yawa a wannan wata. Ba shiri magana ta doka wata tsawa a cikin kan Hajiya Kilishi, tana janyo ta daga ramin da zuciya take shirin kaita. Ta ji kamar ta miƙe tsaye ta karkaɗe raunin da ya baibaye ta tun bayan ɗora idanunta akan Ma'aruf ɗin. Shikenan, Allah ya taimaka. Ka taho min da magungunan naka? Wata ‘yar ƙaramar jaka da ya shigo da ita a gefensa ya ɗauko ya miƙa mata, ba tare da ya janye idanunsa daga tibin ba. Kuma da Ma'aruf ya saurara da kyau, zai ji lokacin da ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya kafin ta buɗe jakar tana nazarin kayan ciki. A lokacin Samira ta shigo, ɗauke da lemo mai sanyi da kuma kek a faranti. Yarinya ce ita ma mai tsananin kula da son kyautata wa kowa. Shi yasa kusan komai na gidan yanzu sai da izininta ake yi. Hatta abincin Baffa ta daɗe da karɓar raga masa. Sai dai ko in tana makaranta sai wani a cikin yayyinta ya yi. Dan sa Hajiya Kilishi ba sa girki a gidan. Kuma ko a ɓangaren Hajiya Maimuna aka yi baƙi, Samira ita za ta fara tarbarsu da waje da kuma kayan cima kafin kowa. Ƙarya ne wani ya shiga gidan nan ya ce ya fito da yunwa in har tana nan. Dan Allah ya ka bani kwangilar sati ɗaya in cicciko maka da waɗannan ƙasusuwan. Wallahi baka ga yadda ka rame ba. Ta faɗi tana aje masa farantin a gabansa. Maruf ya ɗago ya kalle ta yana murmushi lokacin da Hajiya Kilishi ta miƙe riƙe da jakan magunguna ta hanyar ɗaki. Kusa da shi ya nuna mata a kujera ce zo ki zauna mu yi ciniki please. How much do you need? Dan ni ma ƙarfi nake nema yanzu. Ta kuwa ƙyalƙyale da dariya daidai lokacin da Shukura ƙanwarsa da ke bi masa a wajen Hajiya Maimuna ta shigo daga hanyar wajensu. Kuma ganin Ma'aruf ɗin ya sa ta yi murmushi da ke ƙara fuskar ta kyau, tana faɗin alhamdulillah. Sannan ta juya da sauri don ɗebo takardun research da ta tara zai duba mata.
Da haka Ma'aruf bai samu shiga wajen Hajiya Maimuna ba, sai da yamma ta yi sosai. Kuma a falo ya same ta ita ma. Tana zaune daga kan wheelchair ɗinta tana karatun azkar ɗin yamma. Yayin da Zahara da kuma Sahala ke zaune suna kallon bidiyo ɗin wani tutorial a laptop ɗin Munaya da suka aro. Ya durƙusa har ƙasa ya gaida ta cike da girmamawa. Girmamawa da bayan ita baya taɓa kallonta da wani abu. Yaya jikin naka? Muryarta mai taushi ta tambaye shi bayan sun gama gaisawa. Lafiya ƙalau Hajiya, na ji sauƙi ai. Allah ya ƙara sauƙi. Ka je wajen inna ne? Ya girgiza kansa. Yanzu zan shiga idan na fita. Ta yi shiru yayin da idanunta ke nazarinsa. Ya sunkuya da kansa ƙasa, sanye da dogayen kaya na farin yadi da kowa ido mai laushi ne. Dan ya kwanta a jikinsa sosai ta yadda ya fito da ƙira jikinsa mai tsari. Wani abu da ke ɗaya daga cikin abin da ke ƙara masa kwarjini a idon mutane. A lokacin ne kuma maganar ‘yar uwarta a kwanakin baya ta haska a cikin kanta. Ban ce ki tada hankalin gidanki ba Maimuna, amma abin ya yi yawa. Kin rasa Jamal, ko Ma'aruf shine babba a gidan yanzu. Ko yaya ne ya kamata ya dinga tunawa cewa ke kika haife shi, ba ita ba. Ta yi saurin kawar da wannan tunanin tana haɗiye abin da bata san sunansa ba. A lokacin da ƙwaƙwalwarta take tuno mata magana da Baffa ya yanke ta aurensa jiya da daddare. Sai dai har ta buɗe baki za ta yi masa magana, sai kawai ta ga ya miƙe tsaye yana yi mata sallama. Da haka ta mai da magana ta a hankali sannan ta amsa. Kuma murmushin da ya wasu Zara a matsayin amsa tasa sallamar, ya sake ɗago wani abu da zuciyarta ta daɗe tana danne shi tsawon shekaru. Idanunta suka bi shi da kallo har ya rufo mata ƙofar falon, hankalinta bai koma kan karatun da take ba. A falon Inna Daneji Ma'aruf ya tarar da ita tana sallah daga kan sallayarta, da a nan take kwana ta yini in har ba tashi ne kama ta ba. Don haka kafafunsa suka tako cikin falon a hankali, yana jin kamar zai nutse a cikin sabon kafet ɗin da aka shimfiɗe mata a falon. Ya ƙaraso ya samu waje daga gefenta ya jingina da wasu ƙullin kayanta da ya san na wanki ne, sannan ya zaro wayoyinsa daga aljihu. Tarin messages ɗin da har yanzu bai duba ba, su suka shiga tururuwa akan sikirin ɗinsa. Sai ya zura hannunsa ɗaya a cikin gashin kansa kawai, sannan ya cillar da ita gefe ya ɗauko ɗayar. A ciki ya lalubo lambar Faruk, aboki ɗaya da yake da shi bayan Ishak kuma mataimakinsa a wajen aiki. Ka gaya min ba magana aiki ba ce don Allah bi, don wallahi as we are talking now, ina Coastal ni da yara. Kowa yana son hutu a rayuwarsa Ma'aruf. Faruk ɗin ya faɗi hakan tun kafin ya ce komai. Dan shi kansa ya sani ba zai ƙirga adadin waya da suka yi akan zancen ofis ɗin ba tun bayan dawowarsa. Sai dai kalmar yaran da ya furta, ta daki zuciyarsa da wani irin tasiri da baya taɓa sabawa da shi. Don haka ba shiri ya tafi kai tsaye ga abin da yake son tambaye shi. Akan namba ɗin Daniel zaka turo min. Me za ka yi da ita? Na gaya maka gayan na har yanzu yana nan da kumburarriyar fuska wallahi. Ya ce leɓensa a hankali yana hango fuskar Daniel ɗin a idanunsa. Sanda ya ca kuma wuyansa yana kai masa naushin da baya ƙarewa. Kuma duk da zafin dukan nan, Daniel bai kare ba ko sau ɗaya. Kallonsa kawai yake da idanunsa da ke nuna tsantsar mamaki da kuma ruɗani har ya fita daga hayyacinsa. Ya sake tuno yadda ya jawo shi ya fito da shi har waje, ɗimbin jama'a ofis ɗin na kallonsa. Da lokacin da ya saka shi a but ɗin motarsa ya rufe, sannan ya ja motar zuwa gida. Ya je gidan kuma ya fito da shi daga but ɗin motar, ya ja shi har falon Baffa, a lokacin ma ya riga ya suma. Sai kawai ya sake mai da kansa baya, yana motsa yatsansa cikin gashin kansa a hankali. Idanunsa ya ci gaba da hanga masa yadda a lokacin duk da baya cikin hayyacinsa, amma nauyin idanun Baffa suka sa ya durƙushe akan gwiwoyinsa, sanda ya kai Daniel ɗin har gabansa. Amma kuma duk da hakan, bai fasa gaya Baffa cewar wai ya kawo shi ne don ya kore shi daga aiki ba. Just send it Umar, kawai ka turo min, ya faɗi yana katse tunaninsa. Kuma bai ƙarasa abin da zai ce ba, hayaniyar yaran nan ta shiga kunnensa daga cikin wayar. Don haka ba shiri ya katse kiran yana ƙoƙarin ture abin da ke ƙoƙarin tasowa daga ƙasan zuciyarsa. Ya cilla da ita gefen ɗayar ita ma, sannan ya rufe idanunsa yana ci gaba da motsa yatsansa a cikin gashin kansa, daidai lokacin da Inna Danejo ta idar da sallarta. Wai kin koma bauta rana ne ko me? Wannan wace irin sallah ce bayan la'asar? Inna Danejo ta kalle shi zuciyarta faraƙal da farin cikin ganin sa lafiya lau. Dan a cikin addu'o'inta na tsukin wannan kwanakin, ba ta jin ko kanta ta ambata a cikin addu'o'inta banda fatan nema masa sauƙi. Da haka da guntun murmushi a fuskarta ta kai lazuminta na sallama sallah, sannan ta ce idan rana na koma bauta Muhammadu, iyayenku ai za su fara biyo ni ne kafin ku. Murmushi yayi a hankali, sannan ya buɗe idanunsa ya juyo ya kalle ta da su a limshe. Allah ya sa da kika dama furen nan ke rage min, tunda na shigo nake jin ƙamshinta. Maimakon ta bashi amsa, sai ta ce yanzu Allah ba za ka ji magana ta ka aske gashin nan ba ko? Ko iska baka so ka ji tana ratsa ka Muhammadu?
Ba shiri murmushinsa ya ƙaru. Saboda me zan so iska ta ratsa ni? Wadda ke shiga hanci na ma ai ta ishe ni, inna. Ki tashi ki ɗauko min furar dan Allah. Ai kuwa kamar ya zuga ta ne akan irin mita da ta yi a duk lokutan da baya gidan. Ta faro tun daga kan farko, daki-daki, har tana faɗin idan ma ba zai yi askin ba, wai ya tsaya ta wanke masa da sabulin salo, ta tabbatar ranar sai ya yi bacci mai daɗi. Murmushi kawai yake na jin ta, tunda dama ya riga da ya shirya wa haka. A haka har Ishak ya shigo ya same su. Shi ma aka zuba masa fura, sannan ta sa su a gaba su duka biyun kuma da zancen aure. A lokacin Ishak ya gaya mata hukuncin da Baffa ya yanke game da Ma'aruf. Don haka bayan ta gama hamdala da mitar cewa Baffa bai zo ya same ta ya gaya mata ba, sai kuma faɗan ya koma kan Ishak shi kaɗai. Tana yi tana zayyano masa jikokin ‘yan uwanta na ƙauye. Kowace ya faɗo sai Ishak ya gyaɗa kai ya ce kuma da alamun tana da hankali. Ma'aruf na jin su bai ce komai ba. Tunani da yawa ke yawo a cikin kansa game da abubuwan da ke gabansa. Sai dai ko kaɗan babu batun auren nan a cikinsu. Don tunaninsa ya gaya masa cewa ko iyayen yarinyar nan mahaukata ne. Idan ta nuna musu wannan takardar, dole ne auren nan ba zai yiwu ba. A hankali ya sake rufe idanunsa yana tuno duk irin matakan da ke rubuce a jikin takardun asibitinsa. Allah ya sani a baya, baya taɓa damuwa da ciwonsa. Yana ajiye shi ne a can ƙarshen lissafinsa. Amma a yanzu bai san me yake ji ba. Tsoro? Ko kuma taraddadin cewa abubuwa za su iya ƙwace masa kafin ya kai ga cimma manufarsa. A cikin duhun idanunsa yake hango inda yake manufar tasa. Abin da shi kaɗai ne abu guda a duniyan nan da baya taɓa haɗawa da kowa. Ɗakin bincikensa yake hangowa. Tun da ya da bai buɗe shi ba, da haka a yadda ya tafi ya bar shi a haka yake hango shi. Yadda ya kace-kace da takardu cikin takaicin da shine linzamin dukan da ya wa Daniel. Ka ga ma Rabi'ar wajen Baɗejo, yarinya ce mai hankali, ga kyau. Muryar Inna ta shiga kansa da wani irin tasiri da ya doka a ƙirjinsa. Tasirin da ba shi ya sa ya buɗe idanunsa yana kallon Inna, da kuma Ishak ɗin da ke ci gaba da gyaɗa kai yana shan furarsa. Sai dai ba sauraron abin da suka ci gaba da cewa yake ba. Muryar Inna ta shekaru 10 da suka wuce ce ta shiga haskawa a cikin kansa. Shekaru 10 cikin wannan ɗakin. Kuma bayan murya, sai hoton ma ya canza a idanunsa. Yadda tsufan Inna ke raguwa da shekaru 10, da yadda komai na ɗakin ke canzawa da abubuwan da suke ciki a mazauninsu a shekaru 10 da suka wuce. Sannan a lokaci guda, Ishak ɗin ma ya ɓace. Siffar Jamal ta maye gurbinsa yayin da yake zaune a gaban Inna yana dariya. Ga Halima ma 'yar gidan Baffayo? Yarinya ce mai hankali, ga kyau. Ya ga yadda Jamal yake girgiza kansa yana dariya, kafin ya ce akwai abubuwa da yawa a gabana yanzu ina. Ki ajiye magana yaran nan. Akwai abubuwan da nake son daidaitawa a gidan nan kafin ma in fuskanci aikina. Kuma a lokaci guda, ƙwaƙwalwar Ma'aruf ta tsinto kalamai guda biyu a cikin zancen. Abubuwan da nake son daidaitawa a gidan nan. Tabbas, ya aka bai taɓa tuna da wannan lokacin ba. Me yasa ƙwaƙwalwarsa bata taɓa hasaso masa wannan ranar ba? Babu shiri idanunsa suka shiga hasko masa tarin abubuwan da ke ɓullewa ga wannan maganar. Ya ji suna sauka a cikin kansa, kamar zubar ruwan da aka tunkuɗo da ƙarfi. Bi, yaushe za ka fita? Murya Ishak ta janyo shi daga tunaninsa. Sai kawai ya lalubo wayoyinsa a gefe da mukullin motarsa ya miƙe tsaye. Yanzu, ya ba shi amsa, idanunsa na nuna tsantsar nazarin abubuwan da shi kaɗai ke hangowa. Kuma da haka bai jira komai ba, ya yi waje. Yana ji Inna da Neja na ƙoƙarin tsaida shi, amma bai tsaya ɗin ba. Ya fita yana jin tasirin idanun Ishak da ya biyo shi da kallo. A harabar gidan ya gano Munaya tsaye tana waya. Duhu ta rikice kamar yadda take kullum, sai faman gyara gilasis ɗinta take, alamun bayani ake mata ta cikin wayar. Da haka bata ma gan shi ba, har ya buɗe motarsa ya ja ya bar cikin gidan. Kuma zai iya rantsiya zuciyarsa na lissafa kowane wucewar lokaci kafin ya isa gida. A ƙofar gidan ya ajiye mota, don ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa cewa ba zai iya jira har mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gidan ba. Ya shiga har ciki zuwa ɗakinsa. Ya buɗe ƙofar da kowa ya shigo ɗakin zai ce wardrobe ce. A ciki komai yana nan, kamar yadda yake hango shi kafin tafiyarsa. Tebura ne da durowoyi masu cike da files da takardu da kuma hotuna. Ga tarin printers da photocopier a gefe. Sannan bayan kayan rubutu, akwai allo har kala uku. Ɗaya na rubutu, biyun kuma na manne su takardu da kuma hotuna. Ɗaki ne da ko makaho ya shafa zai danganta shi da kalmar bincike. Balle kuma mai ganin da kallo ɗaya zai masa, ya ba shi amsa da ba sai ya tambaya ba. A jikin allon nan, bayanai ne da kuma hotunan mutane da Jamal ya yi mu'amala da su tun daga lokacin da ya dawo daga karatu har zuwa mutuwarsa. Kuma a jikin kowace takarda da hoto, Ma'aruf ya zana tambarin X da jar maka. Alamun abin da yake nema bai bulle ga wannan hanyar ba.
Kusan hakan ne ma a jikin kowace takarda da ke barbaje a ɗakin, har kuwa da waɗanda aka yayyaga. A wata durowa daga can ƙarshen ɗakin ya shiga fito da dukkanin takardun cikinta, har hannunsa ya kai kan wani fayil daga can ƙasa. A cikin fayil ɗin tarin takardun Jamal ne, wanda suka haɗa da duk satifiket ɗinsa na gama makaranta da kuma takardun ɗaukarsa aiki a matsayin sabon ma'aikaci a kamfanin Baffa. Takardun ɗaukar aikin ya shiga buɗewa ɗaya bayan ɗaya, idanunsa na nazarin komai, sai dai har ya je ƙarshen su bai ga komai ɗin da yake nema ba. Ya zauna daga tsugunan da yake, ya sake bin komai dalla-dalla, amma har lokacin babu komai ɗin. Hannayensa duka biyu cusa a gashinsa yana fitar da iska ta hancinsa. Tunani da yawa ke tsere a cikin kansa. Yana jin yadda yanayinsa ke ƙoƙarin canzawa, ciwo na harba a cikin kansa. Yana gaya masa cewar zai koma halin da bai daɗe da fitowa ba. A lokacin ne kuma idanunsa suka hango masa wata ‘yar mitsitsiyar takarda da alama ta faɗo ne daga cikin fayil ɗin ba tare da ya kula ba. Ya miƙa hannu da sauri ya ɗauko ta. Rubutun Jamal ne, handwriting ɗinsa ne. Mamaki ya kama shi tun kafin ya fahimci me aka rubuta. Dan ya sha buɗe fayil ɗin na yana zazzage shi, amma bai taɓa ganin takardar ba. Ko mamakinsa bai ƙaru ba, sai da hankalinsa ya gane masa mai Jamal ɗin ya rubuta a jiki. Amina Suleiman Gadon Ƙaya. Wani mai adaidaita sahu ya shigo layin har zuwa ƙofar wani gida mai baranda. Kuma da tsayuwarsa Aminu ya fito daga cikin gidan yana dariya, alamun sun daɗe suna hira da saurayin da ke jan adaidaita sahun, wanda shi ma ya fito bayan kashe mashin ɗinsa. Kuma a tare suka kamo wani buhun shinkafa ƙato guda, suka shiga kicini ya shiga da shi cikin gidan. Inda tun daga soro 'yar hayaniyar mutanen ciki za ta shaida maka cewar an samu baƙi fiye da mutanen gidan. A tsakar gida Amina ce tare da 'yan uwanta su uku da suke uwa ɗaya uba ɗaya, suke ta kiciniya haɗa wasu kayayyaki a cikin kwalaye. Yayata mai suna Zara'u da suke kira da Tanti, wadda ke zaune a Goron Dutse, ta kalli Amma da ta fito daga kicin riƙe da ƙaton tire ɗin da ta yanko kankana, ta ce, "Ni kuwa Halima, wai yarinyar nan kaya kala nawa ta ɗinka a cikin lefen?" Amma ta aje faranta hannunta a tsakiyarsu kafin ta ce, "Ina ga kusan rabi ne. Ai tun zuwan su momi 'yar gidan kawo malam wancan satin suka ɗiba suka kai mata wajen ɗinki, har ma da na fitar bikin." Danta ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Ko da na ji, dan na lura ita ba ta da wannan niyyar. A baki kawai Amina ta karɓi zancen auren nan, amma ban da al'amuranta wallahi." "Kin ga ko jiya?" Ɗaya ƙanwar Amma mai suna Ma'u ta shigo zancen. "Abin da nake gaya mata kenan. Na ce tunda dai har ta amsa, ya kamata ta saki ranta ta yi komai kamar kowace amarya. Haka ne kawai zancen zai ci gaba da rufuwa, komai ya tafi daidai." Ɗaya da take ‘yar autar Safiya ta ce, "Ai ce miki za ta yi hankalinta a kwance yake. Ba irin faɗan da ba mata ba wancan satin, amma ƙiri-ƙiri ta ce min ita ba abin da yake damunta." Allah ya kyauta. Yaya kun sake yi da ita Hajiya Kilishin? Yaushe za a fara kai kayan ne? Ya kamata ma a je a ga wajen. Anti Zara'u ta yi tambaya tana rufe katon kwalin da ta gama tara kwanukan kayan kicin a ciki. Kuma tambayar ta dawo da Amma tarin abubuwan da suka faru a cikin wucewar sati 3. Yadda ranar da ta je gidan Tantan a Goron Dutse ta wuta da faɗa bayan ta shaida mata komai. Ta ce uba yana da ikon zaɓa a ‘yarsa mijin aure, da haka ita bata ga aiba a cikin zancen ba. Tunda a yadda ta san baba ba zai aura a ‘yarsa mara hankali ba, kamar yadda ita Amman take kiran lamarin. Da haka babu yadda ta iya, dole ta ja bakinta ta yi shiru. Kuma kamar wasa al'amarin auren ya ci gaba da gudana bi da bi. Yanzu saura sati guda bikin. An karɓi kuɗin aure, haɗi da laifin da bai wani girgiza su ba kamar yadda take zato a gidan kawu Malam. Sannan har su biyu Hajiya Kilishi ta kira ta a waya, tana shaida mata yadda wasu daga cikin al'amuran bikin za su kasance a wajensu, da kuma cewar gidan da za a kai Amina a cikin gidan da suke ne. Sannan a jiya, ta aiko da ɗan aiki ya kawo tulin wasu katunan ɗaurin aure da ba su ko san yadda za su yi da su ba. Don haka a dole ta karɓi al'amarin ita ma suka fara shiri sosai. Baba yana ta fafutukar kayan katako da 'yan kuɗin hannunsa da kuma wanda yayyinsa suka haɗa masa. Yayin da ita da 'yan uwanta mata suke yin nasu ƙoƙarin na wajen kayan kicin da kuma sauran na amfanin gida, wanda su Anti Safiyan ke ta sintiri zuwa kasuwa tun wancan satin. Sai da al'amarin ya kai duk da irin halin da zuciyoyinsu ke ciki, shirye-shirye yanzu sun kama kamar dama sun yi tanadin lokacin. Da haka kafin ta ba Tanta amsa, su Amina suka yi sallama a lokacin suna shigowa da buhun shinkafar nan. "Yauwa masta, na gode sosai," cewar Aminu bayan sun jingine buhun, shi da wani saurayi da ya kamo mishi. Saurayin ya waje yana faɗin babu komai, yayin da shi kuma ya juyo ya kalli su Amma da ke kallonsa suna jiran ba a san abin da zai ce. "Haba Amma, ke ma fa kin san bana sata. Baba ne ya kira ni yanzu na je na karɓo a wajensa." Ya faɗa cikin raha yana kallon Amma. Anti Ma'u ta ce, "Na ga ranar da za ka yi al'amarinka kai tsaye Aminu. In ma sata kake ai kowa ya san ba za ka kawo gida ba." "Amin wallahi," cewar Anti Safiya. Amma da kyar ne canzawar Aminu, ai.
Hali zanen dutse ne. Ya ƙaraso ciki da dariyarsa yana shirin buɗe shafin tsokanar Anti Safiya da ya fi rainawa. Amma tun kafin ya zauna, Amma ta katse shi. Za ka koma ne? Ta tambaya. Eh, ya ce in ɗebi kati in kai masa. Kai tsaye ba da amsa da a lokaci guda ta shiga kunnen Amina, wadda ta fito daga ɗakinsa a lokacin riƙe da tsintsiyar laushi da abin kwashe share da ta ɗebi abinci fal a ciki. Kasancewar Anti Safiya da Anti Ma'u duk sun zo da ƙananan 'ya'yansu suna ta dabdala a ɗakin. Riga ce 'yar kanti a jikinta kalar ruwan toka da wani tsohon zanin atamfa da babu mita da Amma bata yi ba, amma ta kasa rabuwa da shi saboda daɗin ɗaurawarsa. Sai ta bayar da sabuwar atamfa, amma shi yana nan. Gashin kanta mai laushi yana ta fitowa ta saman ɗan kwalinta da ke zamewa. Ta yi wajen sharar ta zubar lokacin da su Amma suka ci gaba da zancen su. Aminu kuma ya dage wai sai sun yi cinikin sabuwar mota Anti Safiyan da mijinta ya siya mata kwanakin baya, kasancewarsa mai hali. Sai ta juya ta koma ɗakin a lokacin da wata 'yar Anti Ma'u mai suna Yusra ke janyo kaya daga cikin durowarta. Me kike nema a nan, Yusra? Yarinya ta jiyo ta kalle ta. Hijabi, Anti Amina, sallah zan yi. To ya zaki da hijabi na? Duk sun fi ki tsawo. Ki je ɗakin Amma ki ɗauko na Hafsa. Me yasa ma biki bi Hafsa aiken ba? Ta faɗa sanin cewar Hafsan da 'yar gidan tanti da kuma ɗaya 'yar yaya Yusra ba su daɗe da fita siyan kayan miya ba. Adam matan da ya samu sa'ansa ɗan gidan tanti mai suna Mubarak suka fita filin bal, shikenan sai an gansu kuma. Ta tsuguna tana ƙoƙarin kwashe kayanta bayan fitar Yusra, yayin da hayaniyar 'yan ƙananan yaran da suka danne katifar Hafsa suna doki take shiga kunnenta. Tun da satin na ya kama, kuma ya ƙara gaya mata yake cewar saura wasu 'yan ƙayyadaddun kwanaki rayuwarta ta fara daga gaɓar da za ta ƙare. Musamman wannan haɗuwar ta 'yan uwan Amma a gidansu. Wani abu ne da ba su saba ba, dan tanti ita ce babba a cikin su Amma, da haka mafi yawanci a gidanta ake haɗuwa. Ko da sallah kowa can yake tafiya su haɗu har su. Shi yasa ganin yadda gidan nasu ya zama wajen haɗuwa yanzu, yana ƙara tabbatar mata da cewa da gaske komai ke shirin faruwa. Gashi baba ma har ya fara aiko da tanadin abincin biki, duk da Amma ta daɗe da kafa layin cewa ba wani taro da za a yi. Ko ‘yan uwansu na can Nijar ta ce duk a waya za a shaida musu kawai, sai dai idan maza za su zo ɗaurin aure don ya zama shaida a wajensu. Wani abu ya wuce ta maƙogaranta lokacin da idonta ya kai kan tilin katunan ɗaurin auren nan. Sunayen mutane takwas ne a jiki, banda sauran bayanai. Amma idan ta kalle shi, babu abin da idonta ke gani sai nata sunan da ke ƙasa rubutun Ma'aruf Mansur Bakori. Sunan da ko sau nawa za ta maimaita shi, sai ta ji bugawa zuciya a cikin allon ƙirjinta. Ta rufe idanunta ta buɗe, tana jin yadda har yanzu zuciyarta ta kasa yarda da cewa tana shirin buɗe shafin ƙaddararta ne da hannayenta. Ba lallai ne ya kashe ta kamar yadda ya rubuto a takardar nan ba, ta sani. Ya rubuta ne kawai don ya tsoratar da ita. Amma hakan ba zai hana ta ɗanɗana gwargwadon azabar da ya tara mata ba, tunda ta tankwaɓe gargaɗin da ya mata. Ta tuno shekaran jiya lokacin da tanta ke tambayar Amma, yaron kuwa ya zo? Sai da ta ƙware da yawunta, tsabar yadda tsoron hakan ya shige ta. Ita har yanzu bata hango cewar in dai wannan Ma'aruf ɗin da ta sani ne, za ta gan shi a kusa da ita ba ma, balle har ƙaddara ta haɗa su. Gani take kamar za a yi auren ne kawai a kai ta wajen Hajiya Kilishin nan da sunanta ne kaɗai ke yawo a gidansu game da auren. Shi yasa ba ta fatan kowa ma ya ambace shi. Ta fi son a yi duk abin da za a yi a kai ta ɗin kawai. A can za ta tsara matakan da watakila za su iya sayar mata lokaci kafin dukkanin abin da zai faru ya faru. Har Amma ta zo ta ce, dama na gaya miki, Amina. Fatima ma ta ce, me yasa kika yi tunanin zaki iya, Amina? Maryam za ta dinga binta da kallo kawai. Aminu kuwa zai iya cewa ko ba komai kin kokarta, Amina. Baba ne kaɗai zai saka mata albarka ta sani, ya yi mata addu'o'in da watakila za su iya gyara rayuwarta a gaba, don ya san ta yi komai ne don shi, don tallafar mutuncinsa. Ta kai ƙarshen tunanin nata lokacin da sallamar su Ummi da Momi ta cika tsakar gidansu. Ta je suna gaisa da su Amma, har da muryoyin wasu daban. Da haka ta rufe wardrobe ɗin ta jiyo tana korar yaran zuwa waje. A lokacin Ummi ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo. To amaryar kulle, kina nan mu mun je mun sama kanmu mafita. Suka shigo suna aje ledojin hannayensu, yayin da Momi ke cewa, Amina, ruwa don Allah, wallahi mun ɗebo rana. Da murmushi ta fita zuwa kicin, ta ɗauko jog ɗinsa na roba haɗi da kofunansa, ta ɗebo musu ruwa sannan ta dawo. Wai daga ina kuke? Muryar ta a hankali ta tambaya tana aje musu ruwan. Ummi ta miƙo mata leda kusa da ita ta ce, buɗe ki gani. Ta karɓa kuwa ta shiga zaro wasu atamfofi masu kyau, kalar ruwan hoda. Wani abu ya zarce ta maƙogaranta. Tun lokacin da aka kawo kayan lefen nan su Ummi suka san zancen auren, tunda su ma sun san Hajiya Kilishin a matsayin ‘yar uwarsu. Kawai dai ta fi shiri da baba ne duk a cikinsu, sai kawo malam ɗin. Da haka sai rawar ƙafarsa ta ƙaru, kamar mai sanin cewa bikin irin wanda suke so ne.
Kowace 5,500 kenan. Jikinsu mai kyau ne, ba za ki taɓa cewa roba ba ce. Wai na me? Momi ta ce. Har tambaya kike? To anko ne muka fito da shi, tunda ke baki da niyya. Kin san mu ƴan ayi sha'ani ne, babu ta yadda za a yi mai biki lami ko amarya ba ta so. Amina bata ce komai ba. Momi ta sake cewa, ina Fatima? Ga guda ɗaya nan ta Maryam mun siyo, sai ta nuna ƙawayenku ita ma. Wanda yake da hali yayi tunda dai saura 'yan kwanaki. Waɗannan kuma na ƙawayenmu ne, su ma ga su nan mun siyo tasu. Sai a lokacin ta ɗago ta kalli ƙawayen nasu da murmushi a fuskarta, ta ce, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Ummi ta kalle ta tace, su da kuɗin su kike musu godiya? Zo mu je ki ga wani abu. Da haka ta ja ta suka fita daga ɗakin. A tsakar gida su Amadu sun shige can ɗakin ta suna ci gaba da haɗa kayan da ke ciki. Sai Aminu kawai da ke ta ɗaga yaran nan sama suna dariya. A ƙofar ɗakin Baffa suka tsaya. Ummi ta ce, Amina, duk shiru shirinki na san ba haka halayya ki take ba. Akwai wani abu game da auren da kike ɓoye mana. Kin sani da momi ƴan uwanki ne, kuma sa'anninki da za mu iya jin irin ciwonki. Idan akwai matsala ki gaya mana. Wallahi idan za mu iya za mu taimake ki. Amina ta haɗiye wani abu. Dokau ɗinsu Ummi ta sani cewa suna da zuciya mai kyau a can ƙasa. Kuma ta sani cewa suna son tafiya da yawanci daga cikin ‘yan uwansu, don haka za su iya taimaka mata da komai. Sai dai bata yi tunanin cewar Umman za ta iya ganin damuwarta sama da ɗokin bikin da suke ba. Amma duk da haka ta san babu amfanin sanin nasu, kamar yadda baba ya shar'anta tun farko, musamman su biyun nan da ta san idan suka ji, kamar ta saka lasifika ne a tsakar gidan kawu malam ta faɗa wa kowa. Da haka sai kawai ta girgiza kanta. Wallahi ba wani abu Ummi. Kin san ban taɓa kawo kaina aure yanzu ba ne kawai. Kuma sai kuma ya zo a lokaci guda, shi yasa kawai nake jin wani iri. Kamar ummun bata yadda ba, amma bayan ta kalle ta na wasu 'yan sakanni sai ta gyaɗa kanta ta ce, to ai shi kenan. Idan wannan ne da an kai ki nan da sati ɗaya zai tafi. Don duk da haɗa ku akai, ke ba ta wasa bace Amina. Kuma duk yadda yake jin kansa, na san zaki iya da shi. Wai yaushe za mu gan shi ne ma ya ba mu kuɗin walima? Wai me yasa kowa yake son ganin sa? Me yasa kowa yake son jawo shi da baki? Ba su sa a lissafin tashin hankalinta wannan shine a sama ba? Jin bata ce komai bai sa ta sake cewa, ko da yake da alama ke ma ba wani ganin sa kike ba. Masu kuɗin nan sai a hankali. Amma na san za ku haɗu kafin wani satin, sai ki karɓo a madadinmu. Idan ba haka ba kuma, ni zan karɓi lambar wayarsa na tambaye shi da kaina. Jan haka yasa ta yi saurin girgiza kanta ta ce, kar ki damu, ba za a kai ga hakan ba ma. Ina za ta kai kanta idan har Ummi ta kira shi da wannan zancen? Ai ko a mummunan mafarki, ta san wannan rashin sa'a ce babba a rayuwarta. Ummi ta kalle ta sosai. Amina, auren masu kuɗin nan fa dama ce da kuma rabo. Ki saki jiki ki ci kuɗin gayan nan sa ranki, dan biki san irinsa ba. Ba lallai ne idan kin shiga ma ya buɗa miki ba. A yanzu ta dawo umman da ta santa, kanwar 'yan matan kawo malam mai cike da buri. Da haka sai kawai ta faɗa da murmushinta tana faɗin, to shi kenan. Da haka suka koma wajen su momi, yanda suka dasa hira su da ƙawayensu. Hira da ta so tafiya da yawan tunanin zuciyarta. Dan hira suke hada dariyar da har ƙasa suke kaiwa wajen ƙyaƙyata ta. Daga baya ta zubo musu abinci a ƙaton faranti suka zagaye shi, su bakwai suka cinye shi tas. A lokacin su tanta duk sun tafi, kuma har amma ta yaba da atamfar da suka siyo bayan sun nuna mata. Maryam mata da ita da ƙawayenta da suka tafi gidan wata mata tambayar bitin da za su yi amfani da su a bikin. Kuma ganin atamfar murnar ta ta ƙaru, dan ta ce ta yi kalar bitin da ta bayar a mata na atamfar da baba ya siyo musu na fitar bikin. Kallanta kawai Amina take. Dan ta lura ita manta ma take da zancen cewar ba auren da suke so za a yi ba. Kuma gaba ɗaya ta manta da zancen saukarsu da suke ta shiri. Yanzu bikin ne a gabanta. Nan ko jiya tana jinta tana takura Aminu cewa ya ƙara mata kuɗi, za ta siyo kayan da za ta yi wa ƙawayenta ta ƙauye. Tun safe Fati, tun ɗazu nake ta kallon hanya, ba ku dawo da wuri ba ne? Ta faɗa lokacin da Fatima ta shigo gidan da daddare, don tun safe ta ce mata za su je bikin ‘yar uwarsu. Sai dai maimakon Fatima ta yi dariya kamar yadda ta zata, sai kawai ta ce gosulo ne wallahi ya riƙe mu a wajen gandu. Da haka ta juya ta gaida Amma da ke yanke Hafsa farce a nan tsakar gida. Sannan a lokaci guda ta jawo hannun Amina da ke jikin drum tana ƙoƙarin ɗiban ruwa a buta suka yi soro. Amina, dama wanda zaki aura da kike cewa ɗan uwanku ne shine wani Ma'aruf Bakori wanda gidansa yake a Sharaɗa? Sai da gaban Amina ya faɗi duk da bata san me za ta ce ba. Ta gyaɗa kai tana kallonta da fararen idanunta da ake gani tar a cikin rashin hasken soron. Eh, baki gani a jikin katin ba? Me ya faru? Bikin da muka je a Sharaɗa ne Amina, kuma a layin gidansu ne. Ƙanwa amarya ce ke gaya min cewa ta san duka 'yan gidan, kuma da gaske ba shi da hankali. Sai ta girgiza kanta. Su baba sun gama binciken su Fati, Har ganinsa ma sun yi. Sun ce ciwon ba mai yawa ba ne, kuma har yana aiki fa a kamfanin babansa. Ba ya ba shi da hankali ba ne gaba ɗaya. Fatima ta girgiza kanta. Amina, biki san me ta ce min ba ne. Da sauri ta sunkuyar da kanta, sannan ta shiga girgiza shi ita ma tana faɗin, mutane sun iya yaɗa irin wannan jita-jita, Fati. Ba yau aka fara ba, musamman a sha'anin aure. Yana da wa sunansa Jamal? Fatiman ta katse ta. Ba shiri ta ɗago ta kalle ta, yayin da muryar baba ta kwanakin baya ke haskowa a cikin kanta. Lokacin da Amma ke tambayarsa idan Ma'aruf ƙani ne a wajen wanda suka je bikinsa a shekarun baya. A'a, shi dai wanda kuka je auren nasa, ai ya rabu da matan ne daga baya. Wa ɗaya yake da shi, sunansa Jamal, kuma ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Ya mutu shekaru 10 da suka wuce ko? Muryar Fatima ta tambaya tana ƙara shewa da tunaninta. Me ta faɗa miki? Bata san lokacin da bakinta ya tambayar ba, yayin da zuciyarta da abin da take tunanin ƙasusuwanta ne suka shiga rawa ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Shi ya kashe wan nasa, Amina. Shi ya kashe Jamal ɗin shekaru 10 da suka wuce. Ta riƙa shi. Ana wata ga wata. Masu saurari. A baya Ma'aruf da kansa yawa Amina gargaɗi, amma bata ji ba. Shin yanzu wannan bayanin da ya zo mata zai firgita ta ta janye? Da gaske Ma'aruf ne ya kashe Jamal? Me kuke tunani ya haɗa marigayi Jamal da Amina? Me Hajiya Kilishi ke yi da magungunan Ma'aruf? Me yasa Ma'aruf baya son hayaniyar yara? Me Ma'aruf yake son cimma na game da bincikensa? Waye ya saka kansa a takalmin Amina? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.